Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai faɗakarwa a cikin Ummu Shafi TV. Barkanmu da zuwa. Ramadan Mubarak to all Muslim Ummah. Yau za mu tattauna akan, shin ko kin san cewa a cikin Ramadana za ki iya ajiye wani hali da kika jima kina so ki bari amma kin kasa ajiyewa? Imma shaye-shaye ne, imma duk wani abu na saɓon Allah da kika yi kina so ki bari amma kika kasa bari. To azumin watan Ramadana ko kuma watan Ramadana zai taimaka miki wajen barin wannan azumin cikin wannan halin cikin sauƙi ba tare da kin sha wahala ba. Dalili kuwa shine shi watan Ramadana lokaci ne da ake kame baki da kuma gaɓoɓi wajen yin saɓon Allah ko wani abu makamancin haka, hana ci ko sha, kuma haka zalika kamewa daga aikata abubuwa da Ubangiji baya so ko kuma abin da ya haramta da dai sauransu. To idan har kika fahimci wannan, domin shi wannan watan Ramadana lokaci ne na yin ibada, lokaci ne na yin karatun Alkur'ani, lokaci ne na kuma tunatarwa da wa'azantarwa, kuma lokaci ne da yake haɗa kan musulmai wajen abun nan ƙara shaƙuwa da kuma abun nan na mutane. Haka zalika kuma yana ƙara shaƙuwa tsakanin ‘yan uwa da kuma abokan arziki, domin a wannan watan ne inda zaka kalla za a haɗu ana karatun Alkur'ani, kuma a wannan watan ne zaka kalla mutane da yawa sun taru suna tafiya suna wa'azi. Kuma haka zalika a wannan watan ne zaka kalla mutane da dama suna tafiya wa'azi inda suna faɗakarwa, mutane da dama kuma suna taimakawa masu ƙananan. Watan Ramadana lokaci ne da zaka ajiye duk wata munanan ayyuka, wato kamar yanzu misali idan mutum yana shaye-shaye, ka kalla tunda kullum bakinka a kame da su wawaye, dole ne zaka rage ɗan ɗaukan wani abu da kuma wani abu da zaka yi da su wawaye. Kuma lokaci ne da ake amsa addu'a. Idan kayi addu'a ka nemi taimakon Ubangiji, zai taimaka maka wajen ajiye wannan halayyar da babu kyau. Imma kina so ki abun nan, kina ɗan shaye-shaye ne kina so ki daina, a'a imma baki son shiga cikin jama'a ne kike so ki daina, ko imma wani abu dai hali da babu kyau kina so ki daina ko kuma ki abun nan kwata-kwata kin yi kin yi kin kasa. Idan har ba normal lokacin azumin watan Ramadana ba, is easily ki koma wannan abun nan, amma kuma in lokacin watan Ramadana ne, lokaci ne da ana faɗakarwa, kina yawaita tafiya azumi, kina so ki daina, to a nan zai taimaka miki. Zaki yi niyyan cewa ina so in daina wannan abun a wannan watan Ramadana, to duk wani abu da ya kama babu kyau, ya Ubangiji Allah taimake ni in ajiye wannan abun. Abu na biyu kuma, tunda abun kin san babu kyau, kuma azumin watan Ramadana lokaci ne da ake ajiye duk wani abu babu kyau, zaki yi ƙoƙari ki ga hakan zai ya taimaka miki kin ajiye wannan abun, kin daina shi, saboda babu lokacin yi, saboda you are engaged with ibadas da dai sauran abubuwa. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne, despite abun nan idan ma kina zaki yi wani abu babu kyau a cikin watan Ramadana, in kin yi wani zai iya samu yayi detecting da wuri akan cewa bari a miki magana ko wani abu da kika yi ba a yi a lokacin azumi ko wani abu makamancin haka, ko babu kyau a wannan wata. Duk da kowa da kowa yana azumi, kuma kowa in ya kalli abu da babu kyau za a iya noticing da wuri. To kin kalla haka ma zai taimaka miki wajen ajiye wani abu da baki so. Kuma uwa uba zaki iya ki tashi ki dage a cikin lokacin sallolin dare da su wawa, ki roƙi Ubangijin Allah ya yaye miki wannan abu da kike ko wani abu makamancin haka. Kuma yawan jin wa'azi da ake sakawa a tashoshi, a waya ne, duk inda kika shiga dai wa'azi ne, kuma in kin je masallatai da dai sauransu zaki na jin wa'azi kala-kala. To hakan shi ma zai tunatar miki da cewa ya sa miki tsoron Allah, kuma ya ƙara miki imani da zai baki ƙwarin gwiwa wajen ajiye duk wata abubuwa da babu kyau. Ku ajiye mana a comment section wani hali ne kike so ki daina ko kuma kike so ki daina da kin yi ƙoƙari ki ajiye kin kasa, amma ya taimake ki kina so ki bari. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section, ko kuma shin kin taɓa achieving, kin taɓa daina wani hali a cikin watan azumin watan Ramadana kuma kin cigaba da shi, kin ɗore ba tare da kin ƙara komawa wannan halin ba? In kin taɓa yin haka, ki ajiye mana ra'ayinki a comment section, ya kika yi kika yi achieving wannan, domin hakan yana da matuƙar muhimmanci. Muna so saura ma su amfana domin ya taimaka musu wajen barin munanan ayyuka. Na gode, sai mun haɗu a wani bidiyon mu na gaba. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.